Alaikum masu kallon mu, ga labaran al'umma tare da ni Khadija Sani Ibrahim. Farko ga muhimman kanin su. Gwamnatin Tinubu ta samar da damarmaki ga matasa don inganta tsaron ƙasa. Gwamna Dauda Lawal ya mayar da Dr. Shinkafi kan mukaminsa na shugaban kwalejin Abdu Gusau. Mata 100 sun amfana da tallafin kuɗi a Zamfara. Rundunar 'yan sandan jihar Kano sun cafke matashiyar da ake zargi da yanke al'aurar saurayinta. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta yi barazanar tsunduma yajin aikin sai baba ta gani a Najeriya. Ga cikakkun labarin. Ministan yaɗa labaran Najeriya Alhaji Muhammad Idris ya ce yana da matuƙar muhimmanci wajen tabbatar da haɗin kan ƙasa, bunƙasar tattalin arziki da ci gaban ƙasa baki ɗaya. Wakilinmu Bello Ɗan Hajiya Misau na da ci gaban rahoton.
Ministan yaɗa labaran Najeriya Alhaji Muhammad Idris ya ce ɗorewar zaman lafiya da tsaro a yankin kudu maso gabas yana da matuƙar muhimmanci wajen tabbatar da haɗin kan ƙasa, bunƙasar tattalin arziki da kuma ci gaban ƙasa baki ɗaya. Ministan ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis yayin taron tsaro na yankin kudu maso gabas na shekara ta 2026 wanda aka gudanar a birnin Umuahia na jihar Abia. Ya ce samar da tsaro mai ɗorewa yana buƙatar haɗin gwiwar gwamnatoci, hukumomin tsaro, sarakunan gargajiya, shugabannin addinai, ƙungiyoyin farar hula da ma ɗaukacin al'umma. Ya ce gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tana ci gaba da jajircewa wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma ta hanyar inganta musayar bayanan sirri, ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin hukumomin tsaro, ƙara musu kayan aiki da kuma ƙwarewa, tare da faɗaɗa ƙungiyoyin ci gaban ƙasar. Muhammad Idris ya ƙara da cewar jarin da gwamnatin ƙasar ke zubawa a fannonin ababen more rayuwa, ƙarfafa matasa kan harkokin ilimi, koyar da ƙwarewar fasahar zamani da tallafawa ƙananan sana'o'i suna daga cikin dabaru da ake amfani da su wajen magance matsalolin tsaro da kuma bunƙasa ci gabanta. Ministan ya yi kira ga 'yan Najeriya da su yi watsi da yaɗa bayyana ƙarya tare da mara ƙoƙarin ƙarfafa aikin 'yan sandan jihohi baya ga hanyar sauye-sauyen ƙudurin tsarin mulki. Ƙarshen rahoton kenan, Bello Ɗan Hajiya Misau, labaran al'umma.
Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya bayyana alhininsa kan rasuwar tsohon ministan kuɗi kuma fitaccen jami'in gwamnati Alhaji Abubakar Alhaji, wanda ya rasu yana da shekaru 85. A wata sanarwa da mai ba shugaban ƙasa shawara kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar, Tinubu ya bayyana marigayin Sardaunan Sokoto a matsayin gogaggen jami'in gwamnati kuma ɗan kishin ƙasa da ya bayar da gagarumar gudunmawa wajen ci gaban tattalin arziki da harkokin dimokuraɗiyyar Najeriya. Shugaba Tinubu ya miƙa ta'aziyyarsa ga Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'adu Abubakar na uku, Masarautar Daular Usmaniyya, iyalan marigayin, gwamnati da al'ummar jihar Sokoto kan wannan babban rashin. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya amince da mayar da Dr. Surajo Abdullahi Shinkafi kan muƙaminsa na cikakken shugaban kwalejin kimiyya da fasaha ta Abdu Gusau da ke Talatan Mafara nan take. A cewar gwamnatin jihar, an ɗauki matakin ne bayan sake nazarin dalilin da suka kai ga dakatar da Dr. Shinkafi daga muƙaminsa. A wata sanarwa da babban sakataren harkokin majalisar dattawa Dr. Abubakar Muhammad ya fitar a madadin sakataren gwamnatin jihar, an umarci Dr. Shinkafi da ya fara kai rahoto ga ma'aikatar ilimi, kimiyya da fasaha kafin ya koma bakin aikinsa. Ofishin uwargidan gwamnan jihar Zamfara ya tallafa wa mata 100 da suka rasa matsugunansu da kuma marasa galihu a faɗin jihar da tallafin kuɗi ƙarƙashin shirin ƙarfafa tattalin arzikin mata. Shirin, wanda aka gudanar a gidan gwamnati da ke Gusau, na da nufin inganta rayuwar mata masu ƙaramin ƙarfi da kuma rage musu raɗaɗin matsin tattalin arziki. Wakiliyarmu na ɗauke da ƙarashin rahoton. An gudanar da shirin ne a matsayin wani ɓangare na ci gaba da ƙoƙarin ofishin uwar gidan gwamna na tallafawa mata da kuma inganta jin daɗin iyalai a jihar Zamfara. Mataimakiyar matar gwamna musamman kan tattara mata, Hajiya Hadiza Abubakar, wadda aka fi sani da Mai H, ta wakilta.
Ta ce an zaɓi waɗanda suka amfana ne daga unguwanni uku, Wanke, Wonaka da Ruwan Ɓaure, domin tabbatar da cewa waɗanda suka cancanta ne suka samu tallafin. Ta ce an zaɓi mata 20 daga kowane daga cikin unguwannin uku, yayin da mata 100 suka rasa matsugunansu sakamakon rikice-rikice, wato IDPs, da ke zaune a jihar Zamfara, su ma suka amfana. Ta bayyana cewa an bayar da tallafin ne domin rage wa mata masu fama da ƙalubalen raɗaɗin matsalolin tattalin arziki da kuma inganta rayuwarsu. Ta kuma buƙaci waɗanda suka amfana da su yi amfani da kuɗin cikin hikima, musamman wajen zuba jari a ƙananan sana'o'i da za su taimaka musu wajen dogaro da kansu, tare da ƙara kuɗin shiga da kuma tallafawa iyalansu.
Yau tallafi ne na mata 'yan gudun hijira da kuma masu ƙananan ƙarfi. An yi amfani da ward guda uku, ward ɗin Wanke da kuma Wonaka da Ruwan Ɓaure. Sannan da ɗaiɗaikun sauran 'yan gudun hijira da ke wannan jiha ta Zamfara cikin garin Gusau. To alhamdulillahi, wannan ba sabon al'amari ba ne, matan mai daraja gwamnan jihar Zamfara ta saba irin wannan taimako domin farfaɗo da yanayi na talauci da kuma zaman banza. Cikin iyawa Allah ya ba mu iko mu ƙirƙiro wannan lamari domin taimakon su, kuma da yardanta haɗin gwiwa ta ne, don idan shugaba ya zan nagari dole mabiyan shi su kamanta gaskiya. To alhamdulillah da wa'annan shugabanni namu. Cikin ƙoƙarin matar gwamnan jihar Zamfara ta yi ƙoƙarin ba da wannan tallafi ga ward guda uku. Kowace ward an ɗauko mace 20-20, za a ba su tallafi na naira 50,000-50,000. Bayan haka sai kuma na 'yan gudun hijira mace 100, su kuma za su amfana da naira 20,000. Wannan naira 20,000 tasu, sannan kuma akwai kuɗin mota da an ka tanada 5,000-5,000, domin ko da an baki wannan 25,000 za ki amfani da 5,000 domin hawan mota, 20,000 ya la'alla za ta amfane ki. To muna kira ga waɗannan waɗanda sun ka samu wannan tallafi, don Allah su taimaki kansu da kansu, domin idan Allah ya baka mai taimakon ka, abin da zai sa ka ƙara mashi ƙwarin gwiwa, to ka yi ƙoƙari duk lokacin da an ka baka ka sa ma abin albarka, sannan kuma ka yi amfani da shi ta hanya mai kyau. Idan ka ci gaba da yin haka, Allah zai sa maka albarka ga al'amuranka, sannan kuma zai ƙaro maka buɗi da yawa. To alhamdulillah, ina kira gare ku don Allah, duk wanda ta amfana da wannan kuɗi, ka a je a yi bikin shagalin ɗaya rana.
Wakiliyar uwar gidan gwamnan ta yaba mata bisa ƙaddamar da shirye-shirye masu tasiri da ke ci gaba da ƙarfafawa mata da inganta rayuwarsu a faɗin jihar. Ta kuma yi kira ga waɗanda suka amfana da tallafin da kuma al'ummar jihar Zamfara da su ci gaba da addu'ar samun zaman lafiya, tsaro da ci gaba mai ɗorewa a jihar. Ta ce zaman lafiya na da matuƙar muhimmanci wajen samun ci gaba da wadata.
Wannan taro insha Allahu za a gabatar da shi a yanzu cikin hukuncin Allah da yadda ta. Kuma muna muku maraba da zuwa, sannan kuma muna muku fata alkhairi yadda kun ka zo nan lafiya, Allah Ubangiji ya mai da ku gidan ku lafiya. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, kuma Allah ya saka ma matar gwamnan jihar Zamfara da alkhairi, ita da ke ta ƙoƙari wurin hoɓɓasa bunƙasa harkokin mata da tausaya musu da tallafa musu. Allah ya saka mata alheri.
Ƙarshen rahoton kenan, labarun al'umma. Rundunar 'yan sandan jihar Kano sun tabbatar da cafke wata matashiya mai shekaru 25 da ake zargi da yanke al'aurar saurayinta a wani ɗaki da suka kama a otal. Inda ta tabbatar da aikata laifin a wata tattaunawa da ta yi da kakakin rundunar 'yan sandan jihar, CSP Abdullahi Haruna Kiyawa. Wakilinmu na jihar Kano, Walid Yusuf Hari, na ɗauke da cikakken rahoton.
Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kano ta tabbatar da kama wata matashiya mai shekaru 25 da ake zargi da yanke mazakutar saurayinta yayin da yake sharar barci a wani otal da ke unguwar Badawa a birnin Kano. Kakakin rundunar hukumar 'yan sanda ta jihar Kano, CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya shaidawa BBC Hausa cewa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 12 na ranar Litinin, inda aka samu rahoton abin da ya faru, duk da cewa masoyan biyu 'yan asalin jihar Jigawa ne. A cewar Kiyawa, binciken farko ya nuna cewa matashiyar ta daga garin Maigatarin jihar Jigawa, inda ta taho da wuƙarta a cikin jaka wadda ake zargin ta yi amfani da ita wajen aikata wannan aiki. Ya ce wadda ake zargin ta bayyana wa jami'an tsaro cewa ta aikata lamarin ne yayin da saurayinta ke bacci bayan ya sha maganin ciwon kai, lamarin da ya haddasa masa sharar bacci mai nauyi.
Maimuna Idris, Maigatari.
Shekarunki nawa?
25. Laifin da na yanke a saurayi na gaba. Dalilin abin da ya faru shine na yanke masa misalin ƙarfe 11 na rana, ranar Asabar, ranar Ladi kenan. Ya bani labarin zai yi aure tun ba yanzu ba. To ni kuma muna tare da shi, muna soyayya da shi har tsawon shekara 6, har ta kai ma ga an sa mana rana, an fasa ni da shi. To an zo an min ma rana da wani, ya ce min ba wanda zan aura in ba shi ba. Na fasa wannan ranar saboda shi. Na fasa ranar nan saboda shi, shi kuma daga baya zo ya ce min zai yi aure, zai zo ya juya an bani, kuma na ƙi kowa saboda shi. Shine dalilin da ya sa na aikata masa wannan abu.
A ina kika samu wukar?
Na zo ne da ita daga gida Maigatari. Na yi tafiya ne, na zo gurin biki. Da na taho gurin bikin sai muka haɗu da shi a nan ɗin. Kwana ɗaya. Ni dai na baro gida misalin 12. Ni kuma Allah na ƙara so mai Kano ƙarfe 2 na rana. Mun haɗu da shi misalin ƙarfe 2 da 'yan mintuna. To mun haɗu da shi ƙarfe 2 da mintuna, muna zaune da shi lafiya ƙalau dai. Haka dai har dare ma dai nuna mun kanshi yana ciwo. Sai na ce masa mu je in a siyo magani. Muka je aka siyo magani, da aka siyo magani ya zo sai na ce masa to ya ci abinci. Ya ci abinci ya sha maganin sai ya kwanta. Da ya kwanta har dare yayi ina tashin shi ma bai tashi ba, har gari ya waye ina tada shi, ina tada shi bai tashi ba. Har na tashe shi na ce masa ya tashi, lokacin fitar mu yayi, tunda 12 suke fita, 12 ne isfayarsa. Ina ce masa 12 ta kusa, tashi mu fita, bai tashi ba. Kawai to a nan sai na ɗauki wayarsa, na kunna wayarsa kenan. Kawai sai nake jin wasu voice ɗinsa haka da shi da wani. Kawai haka dai aka yi na dai voice ɗin na ji ba daɗi. Kawai sai raina ya ɓaci akan wannan voice ɗin da na ji. Da na ji kawai sai na kashe wayar, sai na ajiye, sai na tashe shi, sai ya ƙi tashi. Kawai raina da ya ɓaci, kawai sai na rasa ma me zan aikata. To kawai sai na ina taho da wannan wuƙa kenan.
Wukar ta waye?
Wukar ainihin ta tawa ce na taho da ita, amma kuma da na taho da ita ɗin nan bayan ta ne zan yi. Yawwa, da na tashe shi bai tashi ba. Ita kuma wannan wuƙa dalilin da ya sa ma na taho da ita gurin bikin da zan taho ne da ita, na taho da wannan wuƙa. To ni kuma na rasa me zan yi, kawai sai na ɗauko wannan wuƙa. Kawai ni kuma sai na yanke wannan shawara ta wannan abin, sai na yanke masa wannan gaban nashi. Na yanke, ni na ɗauke shi da kaina na kai shi cikin bayi, na masa wanka, na wanke masa jikinsa. Da gurin da jinin yake zuba kuma sai na masa wanka ma duka a jikin shi.
Dangane da raɗe-raɗin da ake ta yi na cewa an yi amfani da wani sinadari ko kayan maye, kakakin rundunar 'yan sandan ya ƙara da cewa har yanzu babu wata hujja da ke tabbatar da hakan. Ya kuma ce jami'an rundunar 'yan sandan jihar Kano sun samu kwalbar abin sha na La Casera da ruwa a ɗakin, kuma ana ci gaba da gudanar da bincike domin gano ko suna da alaƙa da lamarin. CSP Kiyawa ya kuma tabbatar da cewa saurayin yana raye kuma yana karɓar magani a asibiti. Ya ce rundunar ba ta taɓa fuskantar irin wannan lamari ba inda aka yanke mazakutar mutum gaba ɗaya. A halin yanzu wadda ake zargin tana tsare a hannun 'yan sanda yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike gabanin a gurfanar da ita a gaban shari'a. Daga jihar Kano, Walid Yusufari, labaran al'umma.
Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta yi barazanar tsunduma yajin aikin sai baba ta gani a Najeriya daga ranar Litinin 10 ga watan Agustan shekarar 2026, muddin gwamnati bata biya mata buƙatunta ba. Bayanin hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa bayan taro da ƙungiyar ta fitar. Cikin abubuwan da ƙungiyar ke buƙata akwai inganta walwalar ma'aikata, kyautata tsarin aiki da biyan basussukan da take bin gwamnati.
Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau kenan, amma kafin na yi sallama da ku, bar na tuna muku da muhimman kanunsu. Gwamnatin Tinubu ta samar da damarmaki ga matasa don inganta tsaron ƙasa. Gwamna Dauda Lawal ya mayar da Dr. Shinkafi kan mukaminsa na shugaban kwalejin Abdu Gusau. Kun ji cewa mata 100 sun amfana da tallafin kuɗi a jihar Zamfara. Sannan rundunar 'yan sandan jihar Kano sun cafke matashiyar da ake zargi da yanke al'aurar saurayinta. A ƙarshe kuma kun ji cewa ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta yi barazanar tsunduma yajin aikin sai baba ta gani a Najeriya. A madadin abokanan aiki, sai ni da na karanta, Khadija Sani Ibrahim, nake ce da ku ma'assalam.